Eagle 24, garkuwar al'umma.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya miƙa motoci ƙirar bus guda 10 ga ƙungiyar ƙwadago. Kotu ta janye hukuncin shari'ar kuɗin ƙananan hukumomi a jihar Kano. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya raba naira miliyan 2.93 ga mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a jihar. Daga ƙetare, an gano maganin cutar asma a Burtaniya. Ƙasar Rasha ta kai hare-hare kan cibiyoyin makaman ƙasar Ukraine. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Eagle, wanda yake zuwa muku daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Eagle 24. Yau muna 29 ga watan Nuwamba shekarar 2024, wanda ya daidai da 28 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Safiya Umar Sulaiman. Babbar kotun jihar Kano ta janye yanke hukunci kan karar da aka gabatar mata da ke kalubalantar riƙe kuɗin ƙananan hukumomin jihar. Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa NULGE ta shigar da ƙarar inda take ƙalubalantar babban bankin ƙasa CBN kan riƙewa ƙananan hukumomin jihar kuɗaɗensu. Jagoran masu gabatar da ƙarar kuma shugaban NULGE Ibrahim Muhammad ya nemi kotun da ta hana akanta janar na tarayya riƙe kuɗin ƙananan hukumomin 44 na jihar Kano. Sai dai bayan sauraron lauyoyin kowane ɓangare, mai shari'a Ibrahim Musa Muhammad ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa wata ranar da zai ambata a nan gaba. Tun a farkon watan nan na Nuwamba ne babbar kotun jihar Kano ta hana babban bankin Najeriya CBN da gwamnatin tarayya riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihohi 44. Kotun ta bayar da umarnin wucin gadin ne ga gwamnatin tarayya da hukumomi da ma'aikatunta bayan karar da ƙungiyar ma'aikatun ƙananan hukumomi ta Najeriya NULGE da wasu masu kishin jihar Kano suka gabatar. Alƙalin kotun mai shari'a Ibrahim Musa Muhammad ya ba da umarnin ne ga CBN da hukumar kuɗaɗen shiga ta ƙasa. Ya kuma umarci hukumomin gwamnati da wakilansu da kada su kuskura su yi duk wani nau'in katsalandan kan kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ƙaddamar da rabon tallafin naira biliyan 2.93 ga mutane 40,000 da ambaliyar ruwa ta shafa da kuma ƙananan 'yan kasuwa a jihar don ƙara jari. Ya ce ambaliyar ruwan wadda ta shafi al'umma wanda mafi yawancinsu masu ƙaramin ƙarfi ne. Manufar wannan taron shine ƙaddamar da gabatar da shirye-shiryen tallafin gwamnatin jihar don ƙarfafawa 'yan jihar da suka hada da ibtila'in ambaliyar ruwa da kuma taimakawa ƙananan 'yan kasuwa don su ƙara haɓaka harkokinsu na kasuwanci. Ya ce kimanin mutane 441 a faɗin ƙananan hukumomi 17 ne abin ya shafa, inda sama da magidanta 20,000 ne suka rasa matsugunansu. Gwamnan ya ce gwamnatin sa gyara muhimman hanyoyi da ambaliyar ruwan ta lalata. Kada dai ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle Radio and TV. Ko kuma lambar mu ta WhatsApp 09012549326, ko kuma ku kira mu kai tsaye ta lambar waya 07037858188. A dakace mu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙa motoci ƙirar bus guda 10 ga ƙungiyar ƙwadago. Motocin bus ɗin da gwamnatin tarayya ta bayar na daga cikin matakan rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ga ma'aikata. Gwamnan ya miƙa bas ɗin ga shugaban ƙungiyar NLC Mr. J. Ajaero a Da ke Kano. A nasa jawabin, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yaba wa gwamnatin tarayya bisa jajircewa da ta yi na ƙalubalen da 'yan Najeriya ke fuskanta, tare da yabawa ƙungiyar NLC bisa yadda take fafutukar ganin an kyautata wa rayuwar ma'aikata da su mai da alkhairi ta hanyar kyautatawa. Shugaban NLC ya bayyana tallafin a matsayin wani gagarumin mataki na inganta rayuwar ma'aikatan. Daga ƙetare, an gano maganin cutar asma. Masu bincike a Birtaniya sun ce sun samu sabon maganin cutar asma na farko cikin shekara 50. Binciken ya bayyana cewa maganin mai suna Benralizumab ya kasance mafi tsari kan cutar kuma ba shi da wata mummunar illa. Tawagar masu binciken da ke a King's College a birnin London ta bayyana maganin a matsayin babban lamarin ga masu fama da cutar asma. Amma dai sun yi gargaɗi cewa ana buƙatar ci gaba da gwaji a kansa, gami da tantancewa ko tsarinsa ya daidaita da numfashi. A nan kuma, ƙasar Rasha ta kai hare-hare kan cibiyoyin makamashin ƙasar Ukraine. Ukraine ta ce a halin da ake ciki ɓangaren makamashinta na sake fuskantar gagarumin hari daga Rasha. Ministan makamashin ya ce an kai harin kan cibiyoyin makamashin a faɗin ƙasar da makamai masu linzami, kuma hakan ya tilasta an bullo da tsarin ɗauke wutar lantarki domin taƙaita ɓarnar. An samu rahotannin tashin bama-bamai a garuruwa da dama da suka haɗar da Odessa da kuma yankin Lutak. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Eagle. A madadin 'yan uwa da abokan aiki da suka tallafa labaran ya zo gare ku, sai editan da ya tace labaran, Abdu Ado Kofar Na Isa. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin man labaran Isa Sharaɗa. Ni da na karanto muku, Safiya Umar Suleiman, nake cewa mu huta lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.